أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shirye-shirye da suke zuwa muku masu taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo ayyuka waɗanda ake a darare da ranaku a watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'aban da watan Ramadan da muke ciki, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ke bonanza na rahmansa, yake buɗe ƙofansa ga bayi domin su shiga su samu rabauta a duniya da ranar gobe kiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ibadu da muke a cikin waɗannan watanni da wanda muke musamman a wannan wata na Ramadan mai girma, ya amshe su, ya kuma yafe mana zunubanmu, ya haɗa mu da lada irin na waɗanda suke kyawawan ayyuka a koda yaushe, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. A yau insha Allah, kamar yadda al'adan shiri din yake, mukan kawo ayyuka na ibadu ko salloli da ake a cikin darare a wannan wata ɗin, sannan mu yi ishara zuwa ga abin da ya shafi falala na wannan salloli da nukudodi na addu'a da ake karantawa a waɗannan ranaku ɗin. Insha Allah za mu kawo sallah da ake a dare na 14. An ruwaito cewa akan yi sallah raka'a shida ne a dare na 14. Salloli ne raka'o'i guda shida. A kowace raka'a a wannan raka'o'i ɗin guda shida ana karanta Fatiha ɗaya sai Idza Zulzilatil Ard ƙafa 30. Fatiha ɗaya sai Idza Zulzila ƙafa 30. Wannan shine yadda ake wannan sallah ɗin na ranar 14 ga watan Ramadan. Falala da aka ambato na yin wannan sallah ɗin, an ambaci cewa wanda ya wannan sallah ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye ma wanda ya wannan sallah ɗin raɗaɗi da magagi na mutuwa. Kamar yadda muka sani, wasu Allah yakan sauƙaƙe musu yanayi, kaga sun bar duniya a cikin annashuwa, a cikin sauƙi. Wasu kuma Allah Maɗaukakin Sarki yakan zamo ya matse su, an ya zamo sun samu fitar ransu yakan zamo fita ne mai ban tausayi, fita mai wahala. So ɗaya daga cikin abubuwa da aka ambata wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai ba wanda ya tsayi da yin wannan aiki na sallah a wannan dare na 14 ga wata, shine wannan magagi ɗin da wannan raɗaɗi da ɗaci na fitar rai. To Allah Maɗaukakin Sarki zai sauƙaƙa ma bawan da ya wannan aiki ɗin. Sannan kuma abin da ya shafi tambayoyi da ake yi a kabari, Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya ya zamo masu sauƙi ne zuwa gare shi, ya zamo ya samu amsa ko ya ba da amsa mai sauƙi a cikin sauƙi ba tare da ya zamo ya sha wahala ba. Wannan shine abin da ya shafi sallan da ake yi a wannan dare na 14 ga watan Ramadan. A ɓangare na biyu na shiri ɗin, kamar yadda al'adan shirin yakan kasance, shine mukan kawo addu'a da ake karantawa a cikin wannan rana ɗin. Dangane da addu'an da ake karantawa a ranar 14 ga watan Ramadan, yana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma la tu'akhidhni fihi bil atharati wa aqilni fihi min al khataya wal hafwat ولا تجعلني فيه أرضا للبلايا والآفات بإذتك يا إذ المسلمين. Wato wannan addu'a ɗin da ake karanta ta a ranar 14 ga watan Ramadan, mun roƙi abubuwa muhimmai waɗanda suka ƙunshi abubuwa kamar haka. Allahumma la tu'akhidhni fihi bil atharat. Ya Ubangiji, kada ka kama mu da tuntuɓe. Ɗan adam a bisa ɗabi'an shi yana tuntuɓe, muna yin tuntuɓe. Wani lokaci mu yi daidai, wani lokaci mu yi ba daidai ba. Tuntuɓe a cikin ayyukanmu, Tuntuɓe a harshenmu, tuntuɓe a dukkanin abin da yake ya kamata ya zamo ba haka ba. Wasu lokuta mukan yi daidai, wasu lokuta mukan yi ba daidai ba. To wannan tuntuɓe ɗin da wannan kurakurai ɗin, in Allah Maɗaukakin Sarki zai kama bawa da shi a koda yaushe, to haƙiƙa bawa ba zai sha ba. Shi sa a koda yaushe muke buƙata ga yin addu'a, buƙatar roƙon Allah akan cewa kurakurai da muke yi, waɗanda muke yin su bisa kuskure, tuntuɓe da muke yi, tuntuɓen harshe, tuntuɓe na ayyuka, to Allah Maɗaukakin Sarki kada ya kama mu da wannan. Kada ya zamto ya zamo ya kama mu da irin wannan. Kamar rayuwarmu, za mu ga a rayuwarmu ma na duniya, mutane daban-daban ne. Wani za ka gan shi duk abin da kai zai kama ka da wannan ya abu na kuskure. So wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Mun san kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi mai haƙuri ne, wanda shi ne ƙarshen cikan haƙuri. Don haka a koda yaushe roƙonmu ga Allah ɗin shine ya zamto waɗannan kurakuran da muke, ko mutum mai karamci baya kama bawa akan duk abin da ya yi. Wani lokaci yana da buƙatan ya kau da kai akan kuskure na wani, saboda shi ma yakan yi kuskure ga waninsa. Don haka shi ma wannan idan ya ce zai kama shi da dukkanin abin da ya yi, to zai zamo abin rayuwar ba zai ta yi daɗi ba. Yaro ne ƙarami ko yaro ne babba wanda ya ɗan tasa, dole za ka ga wani kuskure. Wani lokacin za ka yi magana daidai da yanayi, wani lokaci kuma za ka kau da kai. Babba ne shi ma wani lokacin za ka yi magana, wani lokaci za ka kau da kai. To hakan nan Allah Maɗaukakin Sarki ba akan komi ne yake kama mu ba. To kuma muna ƙara roƙon shi akan cewa a cikin gejin waɗannan abubuwan ma ya ƙara zamowa ya kau da kai ga barinmu akan abubuwa da muke yi na kurakurai. Ya zamo kuskurenmu ya kau da ido daga gare shi, ya zamo bai kama mu da shi ba. Wannan abu ne mai kyau idan ya zamo Allah ya mata goma shi, musamman kana aiki mai kyau a koda yaushe, ɗan wasu lokuta ne tuntuɓe yake zuwa, to zai zamo Allah Maɗaukakin Sarki bai kama ka da wannan ba. Amma in ya zama kullum aikinmu shine kuskuren ya fi daidai yawa, to wannan ka ga la mahalata ya zamo yanzu an kau da kai daga barin kama mu. Amma in ya zamo ayyukanmu ko da yaushe masu kyau ne, su waɗannan kurakurai ɗin da tuntuɓe ɗin yakan bijiro ne, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kau da kai. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kau da kai dangane da abin da muke na tuntuɓe a cikin rayuwarmu na duniya. Sannan abu na gaba da muka nema shine cewa bayan wannan, ya hana mu wala taj'alni fihi ardan lil balaya wal afat. Allah kada ya sanya mu a koda yaushe muna fuskantar bala'o'i da masifu. Duk bawan da ya zamo a koda yaushe bala'o'i shine daga wannan zuwa wancan, daga wancan zuwa wancan, to zai zamo rayuwar shi ya zama wani iri, gaba ɗaya za ta zamo ba daɗi. So abu ɗaya ɗaya daga a cikin abubuwan da muka nema a cikin wannan rana ɗin shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya zamto rayuwarmu da muke yi ya zamto rayuwa ce wacce bala'o'i da musifu sun karanta a cikin wannan rayuwa ɗin. Kamar yadda muka faɗi cewa wasu zama ɗin, wasu lokutan wasu bala'o'in da suke aukuwa, wasu fitintunun da suke aukuwa da wasu abubuwan da suke a cikin rayuwarmu, wasu lokutan jarabawa ne daga Ubangiji, wasu lokutan kuma tambihi ne, ana ce mana ne ku daina abin da kuke yi. Kamar an tsala mana bulala ne mu farka daga abubuwa da muke yi marasa kyau. To dukkanin waɗannan shi sa muka roƙa a wani zama ɗin, muka roƙa cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma ko da yaushe mu zamo a faɗake, a farke, muna yin abubuwan da yake so da har za mu zamo mai babu an wadatu da cewa a tsala mana bulala har mu farka. To wasu bala'o'in a bisa wannan suran suke zuwa saboda mu farka daga abubuwa da muke yi wanda ba daidai ba. Wasu kuma sukan zo ne ya zamo jarabawoyi. To abin da muka roƙa a cikin wannan rana ɗin, daga abin da muka roƙa shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu zamto waɗannan abubuwa na bala'o'i da musifu da suke faruwa a cikin rayuwa wani ko da yaushe, to ya zamto mu ya zama ko da ma zai zo to ba ko yaushe ya zo gare mu ba, ya katange mu daga gare shi, ya sanya kada mu faɗa zuwa ga waɗannan bala'o'i ɗin. Bi izzatika ya izzil muslimin, da buwayanka ya wanda kake zamowa kai ne mai sanya musulmi su zamo masu buwaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki alfarman manzon Allah da iyalan gidansa a cikin waɗannan kwanuka Addu'o'i da muke yi ya amsa, ibadu duk da muke yi ya amsa mana, ya sanya mu mu zamto masu ƙarin kusanta zuwa gare shi a koda yaushe, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Ana nuna mana cewa lokaci yana yi mana bankwana. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora mu kawo sallah da ake a dare na 15 ga wannan wata na Ramadan, da kuma abin da ya shafi falaloli na sallah ɗin, da kuma addu'o'i da ake karantawa a wannan rana ɗin na 15, da kuma abin da ya kunsa. Insha Allah sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا.